Babban magana. Ana nan dai ana ci gaba da cece kuce game da juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar, wanda in ba ku manta ba, babban wannan ƙungiya ta Afirka, ƙungiyar ECOWAS, wato ta haɗa kan shugabannin Afirka, sun lashe takobin cewa lalle za su yaƙi ƙasar Nijar maddan ba su mayar da mulki zuwa ga Bazoum ba, wato su mayar da mulki zuwa ga farar hula. A inda suka ba su wa'adin kwana 7 kamar yadda BBC Hausa ta rawaito a baya. A yanzu ma haka BBC Hausa ta rawaito a wato ainihin safiyar yau, a inda take cewa ƙasashen Mali da Burkina da Guinea sun lashe takobin shigarwa Nijar fada da wato ainihin ECOWAS. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Guinea sun bayyana duk wani yunkuri na amfani da ƙarfin soji wajen dawo da zababben shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum a matsayin wato ainihin kaddamar da yaƙi a kansu. Hakan ya biyo bayan barazanar da shugabannin ƙasashen yankin yammacin Afirka ECOWAS suka yi ta yi, wato suka yi ta yin amfani da ƙarfi wajen maido da tsarin demokuraɗiyya ƙasar idan har jami'an soji a Yamai suka ƙi mayar da mulki zuwa ga habararren shugaban ƙasar Nijar ɗin. Dukkan ƙasashe uku da ke ƙarƙashin mulkin soja a halin yanzu makwabta ne da Nijar, kuma suna fama da matsala iri-iri, wanda matsalar ta wato ainihin tumbatsa, wato matsalar tsaro kenan. A yanzu a iya cewa yanayin da ake ciki na ƙara zafafa. Kuma wannan mataki na ƙasashe guda uku ka iya sake dagula lamura baki ɗaya. A cikin sanarwar da suka fitar ta haɗin gwiwa, shugabannin soja na Mali da Burkina Faso sun yi barazanar cewa idan ƙungiyar ECOWAS ta shiga tsakani ta hanyar soji a Nijar, to za su kawar da ƙungiyar daga yankin baki ɗaya. Sannan sun ce tura soja zai zama bala'i da haifar da rashin zaman lafiya. Ƙasashe biyun dai sun yanke hulɗa da ƙasashen ECOWAS tare da rungumar sabon kwance da Rasha, wato sabon ƙawance da Rasha. Kuma kamar Nijar, Faransa ce ta yi musu mulkin mallaka, sai dai a yanzu sun sanya zare tsakaninsu da ita, musamman ta fuskar yaƙi da matsalar masu ikirarin jihadi. A wani gefe kuma za mu ga cewa shahararren marubucin nan wanda ake cewa Datta Asalafi ya tofa albarkacin bakinsa bisa wannan abin da ya wato ainihin faru, a inda ya gargaɗi al'umma Arewa, a inda yake nuna cewa lalle mai takatsantsan da yaƙin da zai afku tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma sojojin Nijar. A inda yake cewa duk abin da ya taɓa Nijar zai shafi Najeriya. Bayan shugaban Najeriya kuma shugaban ECOWAS Tinubu ya bayyana tsauran mataki da takunkumi ga sojojin Nijar wanda suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya, sannan ya ba wa sojoji wa'adin kwana 7 su ajiye mulkin, wato su ajiye mulki, in ba haka ba sojojin ECOWAS za su kaddamar da yaƙi a kansu. Ƙasar Faransa da Amurka sun ce za su shigo yaƙin Nijar domin a kori sojoji, wato a kori sojoji da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. To sai dai ga sanarwa daga sojan da ya karɓi mulki a Nijar yana neman agajin sojojin Rasha. Sannan akwai ƙasashen Mali da Burkina Faso sun ce za su turo sojojin Nijar domin su daƙile sojojin ECOWAS. To kun ga dai siyasar Turawa ya shigo ciki kenan. Rasha da Amurka za su zo su jibgin miyagun makamai a Nijar, kwatankwacin wanda suka yi a Siriya da Libya. Daga nan miyagun makamai za su sake kwarara zuwa ƙasashen Afirka ta yamma domin a ƙarfafa ƙungiyoyin ta'addanci da makami wanda za su cutar da al'umma. Kwanan nan sojoji sun yi juyin mulki a ƙasashen Afirka irin su Mali, Sudan da Burkina Faso, amma ba a ce za a tura sojojin ECOWAS ko na Afirka Union su kawar da su ba sai a Nijar. To suna da mummunan ajanda ne akan Nijar, saboda Nijar mahaɗa ce tsakanin ƙasashe na yammacin, mahaɗa ce tsakanin ƙasashen yammacin Afirka da ke Sahara. Yanzu haka fararen hula sun fara nuna goyon bayansu ga sojojin da suka karɓi mulki. Sojojin suna so su yanke alaƙa ne da tsakaninsu da Faransa, wanda take musu mulkin mallaka irin na zamani. Nijar dai ta koma alaƙa da ƙasar Rasha. To kun san akwai gaba mai ƙarfi tsakanin Rasha da Amurka. Rasha tana neman haɗin kai na da diplomasiyya da ƙasashen Afirka da Asiya, da abin da Amurka da Faransa suka gani a matsayin babban ƙalubale shine abin da Faransa da Amurka suke gani a matsayin babban ƙalubale da barazana gare su. Ba ma fatan yaƙi a Nijar. Yaƙi masifa ne, yaƙi zai zama, wato ya zama wajibi ECOWAS ta yi takatsantsan da wannan shiri da suke yi. Saboda haka wannan shine jawabin wato ainihin marubucin nan wanda ake kira da wato ainihin Datta Asalafi game da wannan yunkuri da yake iya wato ainihin afkawa tsakanin wannan ƙasashe.
Wato ainihin Najeriya da Nijar da su kuma ƙungiyar ECOWAS. Wajibinmu ne kowanne mai dage da addu'a domin ganin wannan abu bai samu wato nasara ba. Ko shakka babu, duk abin da ya samu Nijar to ya shafi Najeriya. Duk mutanen da suke murna ganin cewa haka ya faru a Nijar ba wata matsala ba ce, ko shakka babu suna da mummunan ajanda a kanmu. A gefe guda kuma, sojojin Nijar sun gargaɗi 'yan social media bisa yaɗa ƙarairayi da kuma abubuwan da ba su tabbata ba game da wannan lamari. Ko shakka babu, mutane sai sun yi takatsantsan da labaran da ake yada wanda ba su inganta ba, domin kuwa yanzu lokacin baje kolin 'yan social media ne. Za a ga maganganu iri-iri da kuma saƙonni kala-kala. Da dama dai mutane da dama suna ganin cewa 'yan Nijar ɗin yanzu sun dawo sun rungumi cewa gwamma mulkin soja na mulkin demokuraɗiyya, domin suna ganin cewa samun mulkin sojan shine zai tabbatar musu da 'yanci da zaman lafiya. Najeriya ma ana ganin hakan shine mafita, domin ana ganin cewa duk inda ake demokuraɗiyya to ba a zaman lafiya. Wannan kuma shine abin da yake nunawa a faɗin duniya baki ɗaya. Shi yasa idan ka lura da ƙasashe irin Saudiya da kuma ƙasashe irin su Rasha da kuma ƙasashe irin su wato ainihin Koriya ta Arewa da sauransu, da ƙasashe irin China, za ga suna cikin zaman lafiya saboda babu demokuraɗiyya. Amma duk ƙasar da akwai demokuraɗiyya, wato yana ba da dama ne da kuma wato ɗaurin gindi dukkanin ga dukkan 'yan ta'adda da kuma ba su kariya ga dukkan ta'addancin da suke a duniya. Kai hasali ma 'yan ta'adda da masu tada da tsaye sun fi samun 'yanci a mulkin demokuraɗiyya da kuma samun damar baje kolin su. Shi yasa Nijar ta take ganin cewa gama mulkin wato ainihin soja, domin tana ganin cewa idan mulkin soja ne to za a samu cikakken tsaro. Wasu ma suna ganin cewa da haɗin bakin shugaban ƙasar wato ainihin Nijar, hambararren shugaban ƙasar Nijar ɗin, bisa kalamansa da ya ce zai yanke alaƙa da Rasha, kuma sai ga abin ya tabbata bayan su kuma sun hambarar da shi ɗin sun tabbatar da yanke alaƙa da Rasha. Wasu na ganin cewa da haɗin bakin su aka yi haka, domin yana ganin hanya mafi sauƙi da zai iya yanke alaƙa da Rasha to shine ya ƙoƙari ya ga ya tabbatar da cewa an hambarar da shi, an yi juyin mulki, an koma mulkin soja. In ba ta hanyar mulkin soja ba, ba sa tsammanin cewa za su iya sawo kansu 'yanci. Haka ya sa wasu da dama daga cikin mutanen jidin bayan gano haka sai suka tabbatar da cewa ko shakka babu suna goyon bayan abin da ya faru na wato ainihin kifar da mulkin Bazoum. Domin wannan ya nuna cewa akwai alama da yake nuna cewa lalle a shirye suke domin watsar demokuraɗiyya. Najeriya ma ana fata haka, domin shekara nawa da samun yanci amma ana demokuraɗiyya, amma har yanzu satan kuɗin ƙasa ake, ƙasa kuma babu tsaro, kuma an kasa kawo tsaro a cikin shekaru maza dama, sai ma ƙara wato ainihin gawurta yake rashin tsaro. To ana ganin cewa babu abin da zai kawo zaman lafiya face watsi da wato ainihin mulkin demokuraɗiyya. Sai dai wajibin ne mu dage da addu'a ganin cewa wayannan turawan mulkin mallaka ba su ci nasara ba. Babban barazanar wannan juyin mulki da aka ita ce ƙungiyar ECOWAS, domin kuwa ita ce za ta kawo, za ta mai da hannun agogo baya, domin ita kuwa tana tare da Turai, domin su kuma Turai din suna ƙara ba su goyon baya domin ganin cewa an yi ƙaddamar da yaƙi a wannan yanki, domin kuwa za su samu damar da za su ci gaba da wato ainihin damar lamarin Afirka, su ci gaba da bautar da mu. Amma idan aka koma mulkin soja, shikenan an gama da duk wata tsari da kuma tsarin Turawa, an yanke alaka da su kenan. Wannan shine babban burin wato ainihin Nijar wajen ganin cewa ta yanke alaka da wayannan mutane, domin kuwa alaka da su bai ja musu komai face shi kuma baya, domin kuwa Nijar kowa ya san ta kasa ce wanda ake zaune lafiya. Amma dalilin mulki demokuraɗiyya ana samun wasu hare-hare da sauransu, duk da kasantuwar cewa bata wato ainihin kai Najeriya halin da take ciki a yau ba. Saboda haka wannan yana daga ciki game da abin da mutane suke zato game da juyin mulki da aka yi, ana ganin cewa da haɗin bakin Bazoum yadda aka kifar da gwamnatin. Domin kuwa bayan kifar da gwamnatin me ya faru? Ba abin da ya faru. Domin kuwa gashi na yanzu halin da ake ciki ba wani abin da ya biyo baya. Idan ka haɗa da yadda shi kuma aka yi wa Albashir a lokacinsa bayan sun kifar da mulkin, kuma ko ga irin wulakancin da aka yi wa Albashir, wannan yake nuna cewa ko shakka babu wannan juyin mulki da aka yi a Nijar bai yi wa Faransa daɗi ba, kuma shi yasa take kirari, take ɗauki ba daɗin ganin cewa ko shakka babu sai an dawo da Bazoum domin su ci gaba da musu mulkin mallakan da suka saba yi.
Guda takwas ne dai suka taru a Abuja, ko ban wakilai da ƙasashe guda bakwai da ma tarayyar Afirka a cikin neman mafitar juyin mulkin da ke zama barazana mai girma a cikin yankin yanzu.
Assalamu alaikum.
Ko bayan share tsawon aure ana wata ganawa dai, ra'ayi ya zo guda ɗaya tsakanin ƙasashen ECOWAS ɗin zajeri na matakai da nufin tilasta sojan Nijar ɗin mai da mulki na farar hula a cikin mako guda ɗaya. Ƙasashen ECOWAS ɗin da suka bayyana rufe iyakar Nijar da makwabta ko bayan takunkumin kuɗi da ma zirga-zirga na jami'ai na sojan Nijar, sun kuma nemi da a saki tare da mai da shugaban Muhammad Bazoum bisa mulki nan take. ECOWAS ɗin ta kuma nemi manyan hafsoshin tsaron ƙasashen yankin da su wata ganawa gaggawa a Abuja. Dr. Umar Toro dai yana zaman shugaban hukuma ta gudanarwar ECOWAS da kuma karanta sakamakon ganawar da ke iya kaiwa ga tabbatar da makoman Nijar a nan gaba.
His Excellency President Mohamed Bazoum.
Shugaba Bazoum ne ke zama halastaccen shugaban jamhuriyar Nijar, kuma duk wani mataki da ya ɗauka ko kuma wakilin da ya nuna ne kawai ƙasashen ECOWAS za su mutunta. Na biyu kuma, ƙasashen yankin sun yi Allah wa da kakkausan harshe bisa ƙoƙarin juyin mulkin Nijar ɗin da kuma ci gaba da riƙe shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa da kuma jami'ai na gwamnatin nasa. ECOWAS ɗin kuma na neman a saki shugaba Bazoum tare da mai da shi bisa mulki nan take, ko ma sake mai da kundin tsarin mulki na ƙasar. ECOWAS ba za ta amshi duk wata sanarwar ajiye aikin da za ta fito daga shugaba Bazoum ba, kuma ƙasashen yankin na ɗaukar ci gaba da riƙe shugaban a matsayin garkuwa da shi, kuma za su riƙe sojan Nijar ɗin da alhakin tsaro da lafiya ta shugaban da iyalansa. In har ba a mutunta buƙatar ECOWAS ba cikin tsawon mako guda ɗaya, to ƙasashen yankin za su ɗauki duk wani mataki da ya haɗa da batu na ƙarfi na hatsi wajen sake mai da mulkin Nijar. Kuma kan wannan, shugabannin hafsoshin soja na ƙasashen yankin za su gudanar da wata ganawa nan take.
Staff of ECOWAS are to meet immediately.
Wannan ne dai karo na farkon fari da ƙasashen ECOWAS ɗin ke tunanin koma bisa ƙarfi tun bayan rikicin siyasa a Gambia shekaru 6 baya. To sai dai kuma babban ƙalubale da ke gaban ECOWAS ɗin dai ya zo yanzu na zama iya tunkarar sojan da daga dukkanin alamu ke da goyon bayan sojan sa kan Rasha. Rashan da ke da samun gindin zama da ƙarfin hatsi a ɗaukacin ƙasashen Sahel dai yanzu dai ta nasarar mai da kusan ɗaukacin Sahel ɗin ya zuwa ikonta. Kuma faɗar Kabiru Adamu da ke zaman ƙwararre bisa tsaro a yankin Sahel, ECOWAS na da buƙatar goyon baya kafin iya tasiri a cikin jan aikin da ke gaban ƙasashen yankin.
Bayan da aka yi juyin mulkin ƙasar Mali da na Gini da na Burkina Faso, mun ga Rasha ko kai tsaye ko kuma amfani da ƙungiyoyi masu zaman kansu wayanda a wani ɓangaren za a kira sojojin haya, kama ƙungiyar Wagner, ta shigo tana ta faɗa a ji kuma tana taimaka ma wayannan ƙasashen da goyon bayan kanta ita ƙasar Rasha ɗin, kuma zai tasiri a shi wannan juyin mulki na ƙasar Nijar.
Ƙasashen yankin da yana takama da tsohon tarihi na tsohon bakin ECOMOG a ƙoƙarin sake ɗora yankin bisa daidai komai runtsi. Akwai dai fatan gazawar ƙasashen ECOWAS na samar da kuɗi da ya kai dala Amurka miliyan 2,600 ga rundunar kwata kwanan yankin na iya komawa zuwa gidan tarihi bisa buƙatun yamma na takun mulki a mamaye ƙasar Rasha ta kalli yankin asarar ƙasashe guda huɗu. To sai dai kuma akwai tsoro na matakin soja na iya kaiwa zuwa barazanar kiɗewar Sahel ɗin ya zuwa sabon Ukraine a kudanci na duniya. Ubal.